Jama'a, barkarku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Sunana Ruth Manu daga nan kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto ɗauke da takaitattun labarai. Ƙungiyar mata ta APC Waziri B ta gudanar da taron karramawa da kuma shirin ƙarfafa mata a jihar Sokoto. Wakiliyarmu da ta kasance a wannan taron ta ce taron, wanda shugabar mata Hadiza S. Dutse ta shirya, ya samu halartar manyan baƙi da sauran al'umma domin shaida yadda aka raba kuɗaɗe da nunin bunƙasa tattalin arzikin mata da samar da damammaki ga mata. Daga cikin manyan baƙin akwai shugaban ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, Honorable Jamilu Umar Gwasta, tare da kwamishinan kasuwanci na jihar Sokoto, Honorable Haruna Abbas Bashir, da kuma Honorable Nasiru Ladan, mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin gyaran hanyoyi, waɗanda duk suka yaba wa Hajiya Hadiza bisa shirya wannan taro kuma sun yi jawabi kamar haka.
A matsayina na shugaban karamar hukumar Sokoto ta Arewa, daman shirye-shiryenmu na mata yana nan muna kan yi ne. Abinda muke buƙata ya kasance mu kirkiro abubuwan da za mu ba su tallafi don su dogaro da kansu.
Haka muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi akan wannan jajircewa da suka yi da kuma ƙoƙarin da suke. Muna fatan cewa sauran mazaɓu su ma shugabannin mata da ke wannan gurin za su ɗauki lokaci su ma su yi koyi da irin wannan tsari da su mazaɓanmu matanmu suka ɗauko suka yi.
Gaskiya wannan abin da ita shugaban mata ta wannan maza ta yi, Hadiza, gaskiya abin a zo ba ne, saboda wannan ƙungiya ta na ganin mata sun samu tallafi da kuma sun samu abin yi. Don gaskiya mun ji daɗi da wannan shirin ta shi don cigaban mata.
Gobancin karrama da kuma akwai tallafi na jari da za a bai wasu masu ƙaramin ƙarfi domin su samu abin da za su dogara da su. Wani ƙoƙari ne ya kama gwamnatin mai girma gwamna Ahmadu Sokoto, ganin cewa kowa ya san cewa akwai APC kuma ya yi APC ko bai wahala cikin APC.
Saboda haka zai kawo haɗin kai kuma da ci gaban al'umma, musamman ma mata. Idan ana irin wannan taron, za a rinka zama ana sanin irin matsalolin da mata suke da su kuma da ta hanyar da ya kamata a bi a taimaka musu.
Saboda haka babu abin ban sha ga gwamnatin Ahmadu irin in kaga kowa cikin acan acan cikin nishaɗi. Na haka ina yaba ma Hadiza S. Dutse a matsayin ta jagora ta shugaban matan jam'iyyar APC ta Waziri ga irin wagarawa ta taka.
A gaskiya ita shugaba ta ɓangaren mata ta jam'iyyar APC ta mazaɓa ta Waziri B, wato Hadiza S. Dutse, ta yi ƙoƙari, saboda irin waɗannan shawarwarin suna daga cikin shawarwarin da ke tallafa musamman masu ƙananan ƙarfi domin su kasance masu dogaro da kansu. Wannan shirin yana da muhimmanci ƙwarai.
Taron da ya samu halartar jigajigan jam'iyya da kuma mutane da dama masu hannu da shuni, inda suka nuna goyon bayansu ga wannan yunkurin. Da take zantawa da wakiliyarmu, Hajiya Hadiza ta danganta ƙwarin gwiwar gudanar da taron ga kyakkyawan jagoranci na jagoran jam'iyyar APC, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.
Abin da ya ƙara jawo hankalina game da shirya wanga buki da mun ka shirya yau, cikin yarda Allah da amincewa ta yi, kasancewa mu mabiyan Sarkin Yamma a koda yaushe muna koyi da halaye irin nashi. Kasancewa Sarkin Yamma na kawo mana ci gaba kala daban-daban wanda yake har mai girma gwamna ya gada, mu ma kuma mabiya mun gada. Abin da ya jawo hankalin mu kenan game da shirya wanga taro. Da fata kuma Ubangiji Allah ya ƙara mu Sarkin Yamman Sokoto lahiya, ya ƙara ma mai girma gwamna ƙwarin gwiwa aiwatar wa jiha ci gaba al'umma.
Taron ya nuna kyakkyawan tasirin bada gudunmuwa domin gina al'umma mai inganci da kyau. Wasu da suka amfana da wannan tallafi sun nuna jin daɗinsu da godiyansu da wannan tallafi. Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto tare da ni, Ruth Manu.